أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، وكان الله غفورا رحيما. إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. صدق الله العظيم.
الحمد لله الذي فضل أمة محمد صلى الله عليه وسلم على سائر الأمم بما قامت به من واجبة عظيمة، وهي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. نحمده سبحانه بنعمة الإسلام، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، وارزقنا اللهم الإخلاص في الغيب والشهادة. وبعد، فأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicce mu ya rayar da mu cikin addinin musulunci. Yau ya haɗa mu a garin Gombe, wato cibiyar jihar Gombe, wanda Allah ya kaddara yadda ake cewa Gombawa diban fari ko diban sunna ko? Eh, a sunna din ne aka ɗebe su da farin ai. Ina zaune a wannan masallaci sai ina khayal, ina tasawurin abin da ya wuce shekara kusan 30, lokacin da muke zama mitin a wata rumfa a wajen masallacin nan da marigayi a Sheikh Ismail Idris rahmatullahi alai da sauran manyan malamai, da Sheikh Sa'id Hassan Jingir yana zaune da sumansa da bakin gashinsa, kamar ina gani yana cire wani abu yana shafawa a idansa lokacin yana ciwon ido. Yau gashi shekaru sun tafi, da yawa sun kwanta dama, da yawa kuma sun tashi. ‘Yan uwa, zan karanta mana hadisi guda cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, amma abin da nake so in tunatar da mu a cikin hadisin shine mu san cewa yadda Allah ya so haka rayuwa za ta kasance. Ana so mai imani ya juyar da lamarinsa duka ga Allah. Idan aka ce mana tauhidi, ‘yan uwa, da ƙungiyar nan take kira zuwa gare shi, ba tauhidin ka ce la ilaha illallahu kaɗai ka ce ba na shirka ba, ko ka ce Muhammadun Rasulullah kaɗai ka ce kai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tauhidi ya gama dukkan rayuwa. Sannan kuma kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da muke faɗi, ai kalmar tana buƙatan a jaddada ta. Ba shine hadisin da nake so in kawo ba, amma magana zai kawo in kawo hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Innal imana la yakhluqu fi jawfi ibn adama kama yakhluqu thawbu ahadikum. Imani yakan tsufa a cikin zuciyar ɗan adam kamar yadda riga take tsufa. Za ka ɗinka riga sabuwa, a cikin rigunanka ba wanda ka fi so irinta. In biki ne wannan ne, in kaza ne wannan ne. Wata ran kuma kana jin kunyan ka sa rigar nan ka fita cikin jama'a. Saboda me? Saboda ya tsufa. To imani yakan jaddadu a zuciyar ɗan adam, sannan kuma yakan tsufa. Me ke sa imani ya tsufa? Rashin ƙara karatu, rashin bin Allah, yawaita zunubai, rage aikin alkhairi. Shi yasa aka ce al'imanu yazidu bi ziyadati al'amal wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana karuwa idan aikin alkhairi na karuwa, imani na raguwa idan aikin alkhairi na raguwa. Sai a wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani, sai ya ce fas'alullaha an yujaddila al-imana fi qulubikum. Ku roki Allah, Allah ya jaddada imani a cikin zukatanku. Shine abin da Bahaushe ke cewa waiwaye adon tafiya. Kar mu ce mun ɗauki shekaru 20, 30, 40, 50, 60 muna cikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ai muna wa'azi, ai muna shugabannin gudanarwa, ai mu ne daraktocin agaji, ai ni ne discipline leader, ai ni ne commander, ai ni ne PRO. Ba wannan kaɗai zai fidda kai ba, waiwaya ka duba ya imaninka yake.
ولا تكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Ka sake tuna min Sheikh Ismail Idris rahimahullah. Wata ran naje Jos, sai ya ce sunanka Modu ko? Na ce eh. Ya ce ka san inda aka ɗauko? Ya ce an ɗauka ne a cikin fatala alaihimul amadu. Ya ce a nan ne aka ɗauki Modu ɗin. Kasan malam yana wasa da Kanuri da yake iyayen gida ne. Kar lokaci ya tsawaita, jazahullahu akramakallah ya ja mana aya a gurbinta. Kada ku zamanto kamar waɗanda wato lokaci ya tsawaita gare su. Me yasa? Saboda sun jima a cikin aikin. Faqala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Lokaci yayi musu tsawo sai zukata suka kekashe suka bushe. Allah ya ce wa kathirun minhum fasiqun, yawa yawan su fasikai ne. Da ana aikin alkhairi da kai, ai yana ba da taimako, ko yana gina masallaci, ko yana zuwa wa'azi, ko yana karantarwa, ko yana tallafawa malamai wajen zuwa wa'azi. Can wani lokaci kuma sai ka ji yayi sanyi kamar batir ya ɗauke caji. Me yasa? Imani yana buƙatan jaddaduwa. Saboda haka wajibi ne mu jaddada imani a zukatanmu ta wajen roƙon Allah ya jaddada mana imani a zukata, sannan kuma da aikata aiki na jaddada iman. Babban abin da zai jaddada maka imani a zuciya, yawan karatun Alƙur'ani, yawan zama da mutanen kirki, yawan zuwa wurare na ƙaruwan imani, yana yawan ziyartar kaburbura. Ka zauna ka duba shekaru 10 baya a cikin anguwarku, a makarantarka, a masallacinku, mutane nawa da kuke tare a shekaru 10 baya, yadda sun kwanta dama. Kai Allah ya wanzar da kai. Me yasa? Allah don ya ga me za ka yi. Ya saurara maka ya ga me za ka yi. Wa'yancan sun tafi, aikinsu ya tsaya, to kai ka yi abin da zai dawamar da aikinka. Shine addinin Musulunci shar'anta mana mutane su yi aikin alkhairi da lada zai dinga wanzuwa. Dubi wannan masallacin, inda rai wannan masallaci sai ya shekara 100 bai nemi a canza shi ba. Mai shi zai je ya kwanta cikin kabari, lada na isa gare shi. In baka iya gina masallaci ba, ka yi ɗawainiyar malamai masu karantarwa. In baka iya ba, ko bishiya ka dasa a ƙofar gidanka ko a wani fili, bishiyar da za ta ba da inuwa ko ta ba da 'ya'ya, ko ka tona rijiya. Aikin alkhairi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka jariya. Hadisin da nake so in jawo mana shine wato duba da halin da muke ciki a yau, fitintinu sun yi yawa. Mutum zai zo garin neman abin da zai riƙe kansa ko garin neman ya tara, mutum zai duk wani abin da aka ce bai kamata ya yi ba, ko kuma farkon lokaci bayya abin, amma yau da gobe zai sa kaga ya aikata abin. Sai na ga akwai buƙatar Mu tunantar da juna hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ke cewa badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlim yusbihu ar-rajulu fihi mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Wato ku yi rige-rige, ku yi gaggawan aikata alkhairi tun kafin ku zo ba za ku iya ku aikata ba. Ku aikata aikin alkhairi kafin fitincinu su zo su hana ku. Mu mun sani, wanda yake garin Maiduguri ko wanda yake jihar Borno ya sani, akwai lokacin da sallar magariba ma sai a gida muke yi, ba isha ba, ba asbahi ba, ba zancen karatu ko wa'azi. Ba za ka fita a gida ba, inda za ka je wurin inda kake son zuwa sai ka tambayi waɗanda suke wajen, ya hanya, lafiya, ba abin da ya faru. Don za ka fita a gidanka lafiya, ashe an kashe wani ko wani bom ya tashi, ka je wajen baka ji ba baka gani ba, a hada da kai aje a jefa ka a cikin wato inda ake riƙe mutane, ƙarshe gawan kama ba za a gani ba. In an yi irin wannan lokacin da ba a samu dama ba, to yau kuma Allah ya kawo daman. A wannan daman idan mutum ya ce ba zai je masallaci ba, ba zai je sallar asbahi ba, to akwai fitintinu da za su zo a kowane irin yanayi na rayuwa ya hana ka gudanar da wannan aikin alkhairin. To kafin fitina ta zo, akwai fitinar dukiya, akwai fitinar 'ya'ya, akwai fitinar mata. Akwai wanda yana zuwa masallaci kullum ana wa'azi da shi, ana aikin alkhairi, idan yayi aure ba za ka gan shi ba. Me yasa? To ai ita kaɗai ce a gida, in na fita. To ka auri biyu mana. Ba Allah maɗaukaki ya faɗa ba, mathna wa thulatha wa ruba? To ka auri biyu, duk da cewa masu mata ɗaya da ba su da aƙidar ƙara aure ba sa son irin wannan wa'azin, matan da ba sa so a yi musu kishiya ba sa so a yi musu wannan wa'azin. To amma in Allah ya faɗa, ya kuka iya? Saboda haka ‘yan uwa, mu riga ficincinu da aikata aikin alkhairi. Annabi ya ce mumini zai wayi gari shi mumini, kafin yamma ya zama kafiri. Da yamma shi mumini ne, kafin gobe da safe ya zama kafiri. Me zai yi? Kamar an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai ya ce yabi'u dinahu, mutum zai sayar da addininsa don wani abin duniya ɗan kankani. Yau da yawa waɗanda da ka san su a sunna, yanzu suna mu'amala da bokaye da aljanu, wai za su ba su sa'a, wai an ce musu ga hanyar samun kuɗi, ko sun tafka wata barna suna so a rufa musu asiri. Ya za a yi? A kama akuya, a yi laya, a sa a cikin akuyan, a cikin bakin akuyan, yana da rai fa, a ɗinka da allura da zare, akuya na ihu. Za a yi wata barna, sai a kama kaza ko tsuntsu ko wata dabba, a rufe idon da ranta fa, a sa mata laya a rufe idon, a je a jefar da ita ta mutu. Yadda wannan aka rufe mata ido ta mutu, to duk waɗanda suke so su ga abin ba su gani ba har su mutu. Irin wannan abun yayi yawa a cikin al'umma yau. Kasuwar shirka, kasuwar sihiri suna ci, wanda lalle mutum mai imani ya san cewa in ka samu daga Allah ne, in baka samu ba daga Allah ne. Wa annahu huwa aghna wa aqna, wa annahu huwa adhaka wa abka. Aikin Allah ne. Saboda haka mu mai da lamari ga Allah, mu yadda cewa mu bayin Allah ne. Mu karanta kissar Annabi Musa a cikin Suratul Qasas. In dai tauhidin rayuwa ne, waye zai baka, wa zai hana ka, wannan zaka samu cikakke a cikin wannan kissar. Annabi Musa alaihi salam, gyatumarsa ta haife shi lokacin da Fir'auna ke kashe mutane, yana kashe duk wani yaro namiji. Amma Allah ya ce da gyatumar ki jefa cikin ruwa. Saboda ƙarancin lokaci, ayoyin in muka ce za mu kawo, za mu cinye lokaci da yawa. Sai Allah ya umarci gyatumar Annabi Musa ta jefa cikin ruwa. A cikin ruwan nan akwai hatsarurruka da yawa, akwai manyan kifaye, ko akwai kada, ko akwai iska da za ta kada wannan akwatin. Amma duk Allah ya kiyaye, sai da Allah ya kai shi gidan Fir'auna. Tunda Allah ya alkawari ya ce inna raduhu ilaiki, za mu mayar miki da shi, sai gashi na mutanen Fir'auna sun ɗauka. Allah ya haramta wa Annabi Musa kama nonon wata mata wanda ba da gyatumarsa ba. ‘Yar uwarsa ta ce bari in nuna muku wacce za ta shayar da shi. Gyatuma ta zo tana shayar da ɗanta, kuma ana biyanta saboda ta yi imani da alkawarin Allah. Me ya samu ba za mu yi imani da alkawarin Allah ba? Wa fi sama'i rizqukum.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Arzikin kowa yana daga sama. Ka yadda arzikinka daga sama yake, ƙofa a buɗe. In ka ga an rufe ƙofar arzikinka ta sama, to lokacin baka duniya. Ma damal ajalu baqiyan kana rizqu atiya. In dai kana da rai, arzikinka zai zo. Ka yi tawakkuli, ka gyara zuciyarka, kar ka yi hassada.
Kar ka yi keta, kar ka yi gaba da wani, ka tausaya wa na ƙasa, ka girmama na gaba, ka mai da lamarinka ga Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.